Ka gane cewa idan Allah ya ƙona wani bai zalunce shi ba. Shi yasa wani atheist yake cewa, ya ce, me yasa idan Allah ya sa mutane a wuta zai yi ta ƙona su har abada, alhali laifin da suka yi a duniya shekara 100 ne, shekara 70? Me yasa ba za a ƙona su na gwargwadon laifinsu a cire su ba? Kun gane maganar? Kaga wani in zai amfani da hankali sai ce, kai, amma gaskiya ne fa, ya kamata a ƙona su daidai gwargwadon laifinsu sai a cire su. To shine Allah yake baka amsa a nan, yake ce maka wannan kafircin na har abada ne, don haka ya kamata a yi masa azaba ta har abada. Kafircin ba wai ya tsaya akan annabi ya zo yi wa'azi a ce masa ƙarya bane ko a ce masa mahaukaci. A'a, kafircin ya kai ga walau nazzalna alayka kitaban fi qirtas falamasuhu bi aidihim. Da Allah ya ce da za mu sauko da littafi su taɓa, suna gani littafin ya zo, sai a ce ga naka nan, sai a rubuta sunansa, in ji sako daga wurin Allah. Laqalu in hadha illa sihrun mubin. Da yesu ce, kai, wannan sihiri ne, kai, ni banda ni a ciki. Shine Allah ya ce ba anan aka tsaya ba. Walau annana nazzalna alaihimul mala'ika, da Allah zai sa mala'iku su sauko suna ganin su da ido. Wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan. Walau nazzalna alayka walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika wa kallamahumul mauta. Allah ce kuma da a ce matattu na cikin kabari za su rinka magana ana ji, sai su ce ana azaba a lahira, ku yi imani. Mutanen kabari fa, mutum ya binne ubansa a kafirci ko dan uwansa a kafirci, sai ya ji mutanen kabarin suna ihu suna cewa, wane, ka yarda da Allah da gaske ne. Wa hasharna alaihim kulla shay'in qubula, kuma duk abin da suke so a taro musu shi, su yi gaba da gaba da shi, su ga wuta, su ga aljanna kenan ƙarshen ta ko. Ma kanu liyu'minu, ba za su yi imani ba. Wannan kafircin na har abada ne ko na shekara 100 ne? Ya kamata a yi masa azaban shekara 100? Shine Allah anan ya ce da a ce a nan duniya kafiri, walau fatahna alaihim baban minas sama, da Allah zai sa ƙofa ta buɗe sai a ce ku riƙa hawa ɗaya bayan ɗaya ku je ku gani, saboda ku yi imani. Fa zallu fihi ya'rujun, kuma su samu dama su yi ta hawa da kansu. Mutum ya je sai ya ga sama, sai ya ga mala'iku, sai ga duk abin da aka faɗan nan, ga mala'iku sun yi sujada, ga abubuwan mamaki na min ayati rabbihil kubra, duk su gani. Wallahi in suka dawo za su ce, rufa ido ka mana, bal nahnu qaumun mashurun, mu kan yau mun zama mutanen da ake musu sihiri, yau mu za ka yi wa sihiri? Wallahi ba za su yi imani ba. Yanzu idan Allah ya fara.